يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, udkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah akan ku. Lafazin ni'ima duk da cewa guda ɗaya ne amma ismul jins ne wanda udifa ila al-ma'arifa. Ismul jins idan an yi idafan sa zuwa ga ma'arifa ya dullu alal jam'i kenan. Wato ku tuna ni'imomin Allah akan ku.
Lafazin ni'ima duk da cewa guda ɗaya ne amma ismul jins ne wanda udifa ila al-ma'arifa. Ismul jins idan an yi idafan sa zuwa ga ma'arifa ya dullu alal jam'i kenan. Wato ku tuna ni'imomin Allah akan ku. Iz hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum, yayin da waɗansu mutane suka sanya himma wajen su shimfiɗa hannayensu akan ku, su cutar da ku, su yi muku ta'addanci, su yi muku ba daidai ba. Fa kaffa aydiyahum ankum, sai Ubangiji ta'ala ya kame hannayensu ga barin ku, ba su ci nasara ba, ya ba ku tsaro, ya ba ku kariya. Wattaqullah, ku tsoraci Allah, wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne kadai mu'mini za su dogara. Malamai sun tattauna dangane da wannan aya, da wa take lokacin da take faɗin wannan magana, ko me take hikaito mana, ko menene kissar saukarta. Suka yi maganganu da dama, amma mafiya shahara ga su guda biyu. Magana ta farko suka ce wannan aya tana magana ne dangane da abin da ya faru daga Yahudawan Banu Nadir. Yahudawan Banu Nadir Yahudawa ne da suke maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a Madina. Ba wai maƙwabtaka na ga gida da gida ba, a'a, suna bayan garin Madina, unguwar su take. To kuma sai suka yi yarjejeniya tsakaninsu da manzon Allah cewa ba zai taimaka a yaƙe su ba, su ma kar su taimaka a yaƙe shi. Ba zai yaƙe su ba, su ma kar su yaƙe shi. Aka yi wannan zaman yarjejeniya bisa ga haka. Wato kaga a nan gurin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga unguwarsu zai je yana da aminci saboda wannan yarjejeniyar. Su ma cikin su duk wanda ya shigo Madina zai je yana da aminci, za a tsare jininsa ko dukiyarsa saboda wannan yarjejeniya. Me zai faru? Sai wata hatsaniya ta faru, wata magana diyya ta zo, sai manzon Allah ya je wajen su dan saboda magana akan batun diyya na wani mutum da aka kashe ko waɗansu mutane guda biyu yan kabilar Banu Kilab da aka kashe. Lokacin da ya je ya zauna da manyan su ana tattaunawa da shi ƙarƙashin wani soro ko gindin wani soro, ana tattaunawa da shi akan batun diyya, sai ɗaya daga cikin su ya ja sauran dangin sa gefe guda ya ce ga dama fa wadda kuke da ita, wadda ko da kuɗi ba za ku sake samun ta ba nan gaba. Gashi ya zo cikin ku shi kadai, gashi a zauna a ƙarƙashin soro, a samu wani mai ƙarfin hali mana ya hau sama ya ɗauki katon dutsen nika ya sako mishi aka, idan ya so mu kashe shi mu huta, shi kenan mun huta. Sai dan ya jefa musu wannan wasu wasu. To suna wannan tunanin su yi ko kasi yi, su yi ko kasi yi, tuni sai Ubangiji subhanahu wataala ya turo da mala'ika Jibril ya bai manzo Allah labarin ga abin da suke kulla. Manzo Allah na jin labari ko neman izinin sa bai ba sai tashi, sai ya nufo Madina. Sahabbai ma ba su yi aune ba sai ga manzo Allah a gaban su, suka biyo shi a tukwane, me ya faru? Sai manzo Allah ya labarta musu abin da ya faru. To kaga a nan gurin sun ci sun keta wato hurumin alkawali na zaman lafiya kenan tsakanin su. To daga nan gurin sai aka nemi manzon Allah cewa ya yake su. To wannan ta sa aka yake su, aka fatattake su, aka kore su daga nan inda su. Kamar yadda ayoyi suka nuna wato ainihin cikin suratul hashr, wallazi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi, su ne banu nadir, min diyarihim li awwal al-hashr ma zanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. To wannan abu da suka kulla na sun so su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta'addanci, Allah ya sanar da shi. Sun tsaya suna yaushe za mu yi, waye zai yi, suna wannan shawarwarin, Allah ya kame hannunsu kenan har ya sanar da annabi, har annabi ya bar wajen kafin su gama yanke shawara. Ina ba za mu fahimta. Shine Allah ke cewa uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah akan ku, idza hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum, yayin da waɗansu mutane suka so su shimfiɗa hannunsu akan ku, ma'ana su yi muku ta'addanci, fa kaffa aydiyahum ankum, sai Allah ya kame hannayensu, ba su samu daman yi ba. Waɗansu malamai suka ce da wannan ake. Magana ta biyu, akwai hadisi da ya tabbata cikin Sahih Bukhari, haka Abdurrazzaq As-San'ani ya rawaito cikin littafinsa Al-Musannaf. An dawo daga wajen wani yaki da rana, an yada zango a wani waje babu inuwa da yawa, dan cikin sahara ake, sai aka samu wata yar inuwa karama, sai.
Sai sahabbai suka ce ma barwa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan, sai suka bar masa wannan, su kuma dai sai suka rarrabu, can mutum biyu, can mutum uku, haka sun rarrabu daban-daban. Manzo Allah ya kwanta yana barci, ya rataye takobinsa a jikin wannan itaciyar. Sai kawai ga wani mutumin karkara ya zo ya zare takobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zarewa, manzon Allah kuma na farka daga barci, ya ce da manzon Allah: "Man yamna'uka minni? Waye sai ƙwace ka daga hannuna a yau?" Manzon Allah ya ce: "Allah. Allah ne sai ƙwace ni daga hannunka." Daga nan wurin sai karkarwa kawai. Akwai riwaya da tace sai takobin ta faɗi, manzon Allah ya ɗauka. Wannan karashin takobin ta faɗi, manzon Allah ya ɗauka, kuma shi ya ce masa: "Kai kuma wa zai ƙwace ka?" Wannan karashin da'ifi ne, bai tabbata ta fuskar riwaya. Amma takobin ta faɗi, ya kasa sarawa, ya rasa yadda zai yi. Manzon Allah ya shi bai tafi ba, shi bai gudu ba, ya tsorata, Allah ya sa tsoro a cikin zuciyarsa, har sai da manzon Allah ya ce zauna, ya zauna. Sai manzon Allah ya kira wasu sahabbai, ina Abubakar? Kuma duk sahabbai suka taru. Manzo Allah ya labarta musu ce ga abin da wannan mutumin ya zo yanzu yanzu nan. To shine a nan wurin iz hamma qauman an yabsutu ilaykum aydiyahum fa kaffa aydiyahum ankum wattaqullaha wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. A cikin dukan kisoshin guda biyu dai an so aiwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta'addanci ne. To amma a ciki sai Allah ke cewa an so ayi muku ta'addanci, domin idan aka yi wa Annabi illa, ai an yi wa dukkan al'umma ne gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya jingina abin zuwa gare mu mu gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne kadai mu'mini za su dogara.